Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhubbu Dayya'an, kashi na 32. Su ma yawata idanuwansu suka fara yi har zuwa lokacin da suka tsayar da shi akan fuskar Umma. Dukkaninsu gabansu ne ya shiga lugudan faɗuwa. Da ƙyar Inna ta fara ɗaga ƙafafuwanta, idanuwanta sun cike sharkaf da hawaye. Ta tako har gaban Umman ta kalle ta. Wallahi ko shakka ba na yi, wannan ɗiyar Ma'isha ce. Halima, kuna ganin abin da idanuwana suke gani ko? Su waye ku? Wace ce Ma'isha kuma? Umma ta tambaye su tana ƙoƙarin danne fargaba da sanyin jikinta. Ni kakarki ce, mahaifiyar ummanki. Waɗannan kuma duk ƙannen ummanki ne. Ta ƙarasa magana tana nuna su. Tunani ya nemi waje ya zauna daga zuciyar da kwanciyar da yake. Su na ƙara bin da kallo, idanuwansu duka a buɗe. Ni ba ni da dangin mahaifiya. Tun dangi na sun riga da sun ɓace min. Yarana da mijina su ne dangina. Duk wanda ya samu rayuwa da yanayi irin naki zai iya yin komai. Don haka ki yi haƙuri ki tsaya ki saurare mu. Sauraro? Shekara nawa zan yi ina sauraron ku? Kun san adadin shekaru da lokacin da na ɓata ina son ji daga gare ku? Don Allah ku fita min a rayuwata. Ta faɗa tana kai kallonta ga Sadiya. Ki duba min takardar da Fairuz ya ce idan har ba ta wuce saki ɗaya ba ce, ya mayar da matarsa a yanzu. Idan kuma ba haka ba, ba zan taɓa yafe masa ba har duniya ta tashi. Duka ɗagowa suka yi a tare suna kallon sauyin Umma. Idanuwanta a rufe ta yi magana domin jin haushin duka mutane biyun take. Shi kansa Fairuz kamewa ya yana jin wani ɗaci da tsoro na dukan zuciyarsa, kamar yadda zuciyar Aryan ta riga da ta kare ta kuma tsinke da lamarin. Ita kanta Inna sai da ta girgiza da maganar Umma. Saki? Da uban wa kai shawara ka zartar da wannan hukuncin, Fairuz? Ami ta faɗa jikinta har rawa yake saboda tsananin ɓacin rai. Sannan ta warci takardar hannun Sadiya ta warware ta, saki ɗaya ta gaya mata. Maza yanzu ka mayar ta ɗakinta ko kuma na ma Allah ya isa nununa da ka sha. A hautsine ya juyo yana ganin Ammi jikinsa har rawa yake ya riƙo hannunta. Na mayar ta Ammi, kar ki tsine min dan Allah. Na mayar da ke ɗakin ki, Nimra. Ya ƙarasa maganar hawaye na sulalowa a idanuwansa kamar yadda yake sauka akan idanuwan Nimra. Sakin hannunta Aryan yana kallon fuskarta. Murmushi na cewa akan kyakkyawar fuskarsa. Shi ya riga da ya fidda rai ga Nimra domin ya san ba a taɓa yin ɓari a kwashe daga sai dai ko banza ba zai taɓa manta da Fairuz ba. Shi ne mutumin da ya so ya sadaukar masa da abu mafi daraja duk da soyayyar da yake mata. Ya Allah, ka bani ikon jure wannan ƙaddarar. Ya faɗa a kan laɓansa da sautin iya kunnuwansa kaɗai suka ji. Mom ta jiyo da kallon ta gare su sai ta ji tausayin su duk ya kama ta. Amma ba ta yi ta ga laifin Umma ba, domin kowace uwa za ta iya yin fiye da abin da ta yi. Haka kuma kowane mutum zai so ganin ɗiyarsa a gidan da ake santa, ake tarairayarta. Adayar ya riga da ya zubar da duk wata martabarsa, daraja da kuma dama. Takowa Umma ta gaban Nimra tana kallon kyakkyawar fuskarta, sannan ta bata mari wanda ya sa ta ga gilmawar wasu taurari akan idanuwanta. Kafin ta dawo hayyacinta ta sake bata wani marin, wanda ya sa Fairuz limshe idanuwansa yana jin zafin marin kamar a jikinsa yake. A lokacin da Aryan yake ƙoƙarin danne zuciyarsa daga bugun da take. Ban taɓa faɗa maki ba ne cewar babu komai a cikin soyayya face halaka, duhu, baƙin ciki, hassada da kuma ƙyashi gare mu ba. Kowace rana naka kawar da kaina daga abin da kike so kike aikatawa dan na baki dama a matsayinki na ƴa kuma uwar da ta san zafin haihuwa. Sai dai a wannan gaɓar ba zan ci gaba da zuba ido ina ganin haukanku na girmama ba. Idan har Fairuz yana maki soyayyar da zai iya sadaukar da ita saboda farin cikin ku, me yasa ku ba za ku iya bashi wannan damar ba? Auren da duka kwanaki 5 da ƙulla shi kuke so a wargaje shi saboda son zuciyarku? Nimra, daga yanzu na haramta wa idanuwanki kallon Aryan a matsayin tsohon mijinki bayan kasancewarsa yaya a gare ki. Na kuma haramta wa idanuwanki zubar da hawaye a kansa kamar yadda na haramta musawa Fairuz akan duk wani haƙƙin aurensa. Idan kika aikata koda ɗaya daga cikin wannan, Allah ya isar min nonona da kika sha. Dukansu a zabare suka miƙe suna ganin Umma domin tsauran kalmar ta da kuma maganar da ta yi sun girmama. Aryan kam idanuwansa ya limshe yana ta jero istighfari a zuciyarsa. Yanzu da yake ganin komai na gifta akan idanuwansa, kwanakinsa sun zo ƙarshe. Gare ya fara neman yafiya daga Allah. Kai Nimra ta girgiza tana riƙo hannun Umma. Ba zan aikata hakan ba Umma, dan Allah ki haƙuri ki yafe min, ki janye kalmar a kaina. Idan na janye yana nufin na sake baki wata damar Nimra. Ba zan lamince ki fita a gidanki ko da da sunan anguwa anguwa ba tare da sanin mijinki ba. Na haramta miki musu ga mijinki, Nimra. Ta ƙarasa magana tana sami hannunta daga riƙonta, sannan ta ƙarasa kusa da Aryan ta shafa kansa. Kai haƙuri Hassan, ba ina ƙin ka ba ne yasa na yanke wannan hukuncin. Allah ne shaida ta, na so ka tun kafin na san waye kai.
Na kuma so kasancewarka da Nimra a lokacin da muke ne lalaman neman ka. Sai dai a yanzu Nimra bata dace da kai ba. Tana buƙatar mijin da zai so ta ya bata kulawa. Mijin da girma da soyayyarta zai iya sawa ya haƙura ya sadaukar da tasa soyayyar. Wannan mijin shi ake kira da mijin maraina, wanda ko da a ce na mutu ba ni da fargaba, na bar bango mai girman da yarana za su jingina da shi. Duk lokacin da kake son wani abu a matsayinka na ɗa a wajena, zan iya baka shi, amma ba zan iya kuskuren yarda da haɗuwar ku inuwa ɗaya da Nimra ba. Idanuwansa ya buɗe, hawaye yana gangarowa akan kyakkyawar fuskarsa. Na gode Umma, ni na san ban dace da kasancewa da Nimra ba. Idan har ina son ta na iya cutar da ita, to babu amfanin a kira son nawa da soyayya. Mutane da yawa iri na sukan samu dama su yi watsi da ita, sai bayan ta kuskure musu sai su zo suna kukan rashin ta. Ni na san dama ta ta daɗe da kuskure mun. Ya karasa magana yana sauke ajiyar zuciya, yana jin wani duhu na barazanar lulluɓe mai ganinsa. Kamo hannun Nimra Umma tai suka fice a ɗakin, yayin da su Ammi suka ɗori a bayanta. Kasancewar har a lokacin bata tsaya ta saurare su ba, bata kuma ba su damar da za su mata bayanin kansu ba. Ɗakin ya rage daga Mom sai Aryan da kuma Dr. Fairuz da ya ɗago ƙafafuwansa da ƙyar ya riƙo hannun Aryan. Shi ma hawaye ne yake zuba akan fuskarsa. Na so ƙwarai na sake baku damar zama inuwa ɗaya Sultan. Na so a ce na zama mutum na farko da zai shiga cikin tarihin rayuwarku ya kuma tsaye akan labarin ku da bango mai ƙarfi. Sai dai babu ruwan ƙaddara da neman suna. Da kan take zuwa ƙwarzana layi ta yi rubutu da hargitsatsen layin da sai mai gani ne zai iya gane abin cikinta. Rashin Nimra a gare ka ba shine zai hana ka yin rayuwa ba, domin akwai da yawa daga cikin mutane da suka yi rayuwa babu ƴan uwa, babu iyaye, babu dangi, kuma su rayu. Kai ka ji daɗi, iyayenka kewaye da kai da kuma ɗiyar da za ka nuna wa duniya a matsayin jininka. Hassan Haisam, kai ne mutum na farko da na ji ba na son koda sunansa a lokutan baya. A yanzu kuma sai nake jin kai ne ɗan uwana tal da nake son mu yi rayuwa mai tsayi a tare. Ya ƙarasa magana yana kallon fuskar Aryan kamar yadda shi ma ya buɗe limsassun idanuwansa yana ganin Fairuz. Mutumin da a baya ji ya tsane shi ƙwarai, yake kuma neman sa ruwa a jallo don ya harba kunamar bindigarsa ya bindige kansa. Sai ga shi a gabansa riƙe da hannuwansa yana masa magana cikin aminci da tausasawa. Kallonsa yake yana neman hanya ɗaya da zai kushe sa, sai dai a tare da shi babu makusa ko ɗaya, domin tuni ya masa nisa da fintinkau ta kowace fuska. Na gode Fairuz. Karo na farko da ya kira sunansa a rayuwarsa tun bayan jin shelar aurensa da Nimra ya ji tsanar sunan. Na gode ƙwarai Fairuz. Kai ne mutum na farko da ka haska min gabana. Ka nuna min a cikin soyayya dole a samu sadaukarwa da kuma kawar da kai akan abin da mutum yake so. Na samu darasin rayuwar da ban samu ba a shekaru 30 da na yi a duniya. Nimra bata dace da ni ba ko kaɗan. Kai ne mutumin da ya fi dacewa ya kasance da ita. A yanzu babu amfanin naci na ci gaba da kwanciya kuma akan wannan gadon, domin akwai haƙƙoƙi da nauyin da yake kaina wanda ya kamata na sauke shi. Mahaifiyata da yarinyata da ni kaɗai suke da a duniya, suna da buƙatar na rayu da su. Daga wannan lokacin zan cire labarin Nimra a cikin nawa labarin. Zan bar ƙaddara ta yi rubutu a kaina kamar yadda ta saba yi. Ko da sau ɗaya ne zan yi ƙoƙarin sauya kaina da zuciyata. Ya ƙarasa magana yana share hawayen fuskarsa. Murmushi na bayyana a kan fuskarsa. Yana jin numfashi kamar yana ƙoƙarin ya gaba. Wani yawo mai ɗaci ne da kauri yana tsaga maƙogwaronsa yana wucewa. Rungume shi mama tana shafa kansa, tana jan hawayen da take riƙewa a yanzu sun samu damar gangarowa. Ganin haka ya sa Fairuz ya tashi ya fice a cikin ɗakin, yana son bin sawun su Ammi da Umma, wanda ya tabbatar da gidanta suka tafi ita da Nimra, kamar yadda yake da tabbacin Ammi za su ɗori bayanta. Tare da ya rungume da shi a jikinta sannan ta sake shi, sai dai ko kaɗan bata ga tashin hankali a tare da shi ba kamar yadda take tsammani. Mom, a sallame mu, ya faɗa yana kallon fuskarta yana limshe rinannun idanuwansa, yana hango fuskar Nimra a cikin tata fuskar. Lalle shi yayi babba asara. Ka bari ka ƙara samun lafiya Hassan. Jikinta har yanzu babu ƙwari. A'a mom, ina son na ƙarfafa jikina ne. Ya kamata na bar wajen nan haka. Kana jin zafin abin da Anta Habiba ta maka ne Hassan? Murmushi yayi sannan ya girgiza kansa. Ban ji haushi ba mom, domin ban san adadin baƙin cikin da ta ji ba lokacin da ta ji na yi nesa da ‘yarta. Na tabbata da a ce za ta ji sauran abubuwan da ta ji a kaina da sai ta fi haka jin haushi na. Kansa Umma ta shafa cike da tausayawa. Tasirin uwa kenan Hassan a duniyar yaranta. Duk lokacin da wani ya aikata abu na rashin kirki ga ɗanka, za ka riƙe abin. Duk lokacin da ka ga wannan mutumin sai ka tuna. Saɓanin shi yaron da ƙunci da ƙuruci da kuma shiririta ta sa ya manta da shi. Ka aikata laifuka masu yawa ga rayuwar Nimra, amma duk da haka tana son ka. Bata kuma iya jiyowa ta mayar Ta mai maka da martanin abin da ka mata ba. Ko ka san dalilin da yasa ta maka haka? Kansa ya girgiza, hawaye na zuba akan fuskarsa. Saboda ta ɗaukaka ka a cikin zuciyarta, ta kuma girmama lamarinka, tana kuma kimanta ka a matsayinka na yayanta. Ta hango tarin alkhairin da ka yi wa ahalinta da kuma riƙon da muka maka. Wannan sadaukarwar kaɗai da ta mana yasa ban ji haushin ummanta ba, domin ko da a ce Umma bata ɗauki wannan matakin ba, ni zan ɗauke sa, domin ba zuciyarmu ba ta da dattin ɗabi'ar san kai. Ɗago da kansa yana kallon ta, bakin sa buɗe saboda tsananin mamaki. Ƙwarai Hassan, ni zan mayar da aurensu da Fairuz. Idan kuma aka ce takardar ta zarta sakin da zai mayar da ita, to ba zan taɓa bari a ɗaura aurenka da ita ba, domin za ka ci gaba da cutar da ita da sunan soyayya. Wannan labarin an rufe shi. Daga wannan ranar bana son ganin wannan hawayen naka. Nimra ta maka nisa Hassan, nisan da ba za ka taɓa iya kamo ta ba. Murmushi yayi a lokacin da ya ji ƙarshen maganar mom ɗin, sannan ya kishingiɗe daga zaunen da yake yana limshe idanuwansa. An rufe labarin Nimra har abada mom, ya ba ta amsa daidai da kalamanta. Hannunsa ta riƙe tana shafa cike da tausaya masa, amma ba za ta iya bari sanda take masa ya ci gaba da zama halaka a gare shi ba. A matsayinta na uwa, ta yi duk ƙoƙarin da fafutuka don ya zama cikakken mutum. Da ƙarshe sun cika masa burinsa na ƙuruciya da sa ran zai masa kyakkyawan riƙo. Sai gashi kuma ya watsa masa ƙasa a idanuwansu. A cikin yanayin da dakta ya zo ya duba shi, ya fahimci akwai sauƙi a tare da shi, duk da damuwar da ke shimfiɗe a kan fuskarsa. Taɓa kansa ya ji zafi raɗau, hakan ya sanya ya bashi magani ya sha. Kana ya sa masa allurar da zai sake samun wani hutun, wataƙila ya samu kafin ya tashi kan nasa ya saki. Bai ɗauki lokaci ba barci ya ɗauke sa, hakan ya sa mom ta tashi ta fita. A nan suka haɗu da Mutallab suka gaisa, ta sanar da shi za ta je gida ta wanka. Risinawa yana amsawa da to. Tana fita suka haɗu da Makabul, shine ya ɗauke ta ya mayar da ita gida. Duk da yana tambayar ta abin da ya faru saboda sauyin da ya gani a fuskarta, amma ta bashi amsa da babu komai. Domin a ganin ta wannan matsalar ta ce ta danginta, idan ta faɗa masa shi zai iya ganin aibin Umma a makancewar zuciya da son rai irin nasu. Tunda ta riƙo hannunta suka fice a ɗakin ba tare ta saki hannunta ba, har sai da Sadiya ta tsayar masa da mai adaidaita suka shiga a tare, har a lokacin hannunta yana cikin riƙonta. Ita dai ta yi shiru bata ce komai ba, domin ba ta fahimtar duk abubuwan da yake faruwa. Maganar da Umma ta mata ita take ta zagaye a ƙwanyar kanta. Har zuwa lokacin ta ji motar ya tsaya, sannan ta sake riƙo hannunta suka shige gida. Sadiya ta biya mai adaidaita kuɗinsa. A lokacin kuma ta ga wata ƙatuwar mota ƙirar jeep ta tsaya a gabanta. Mutanen da suka je suna cewa dangin Umma ne suka bayyana a gabanta. Ita kanta ta san dole su kasance danginta domin kamar da ke tsakaninsu ta yi yawa. Bata musu magana ba ta fara tafiya, su ma kuma ba su damu ta musu ɗin ba suka shiga ban bayanta. Don Allah ku daina bina, ta faɗa musu lokacin take ƙoƙarin shiga lungun da zai sada ta da gidansu. Ba ke muke bi ba yarinyata, muna bin umman ku ne domin akwai maganar da ya kamata a ce mun yi ta a yanzu. Ami ta bata amsa tana kallon fuskarta a cikin yarinyar. Umma ba za ta saurare ku ba domin ta daɗe da sanar da mu ba ta da dangi a duniya bayan mu da ta haifa, sai kuma abbanmu da ya zame mata uwa uba da kuma miji. Idan kika ba mu damar yin magana za ku fahimci kuna da dangi, ba iya mu haka ba, akwai su da yawa wanda tahowa gaba ɗaya ta mana wahala. Ami ta sake bata amsa tana yaba nutsuwar yarinyar da kuma gudun zuciyar ummanta. Kai ta karya sannan ta shige gaba suka ba bayanta da sallama ɗauke a bakinta yayin da suka biyo bayanta a lokacin. Tashi Umma ta daga zaunen da take, biyo mu kuka sake yi? Ta tambaye su fuskar ta ɗauke da damuwa ainin. Dole mu biyo ki Habiba. Ba za mu sake ci gaba da tafiya ba tare da mun san inda kike ba. Ba za mu sake yin wani fushi akan abin da ya faru ba. Fushi kuma? Bayan ni aka ma laifin amma ku ne za ku yi fushin? Dan Allah ku fita min a gida. Ni ba ni da sauran dangi a yanzu. Kada ku zo ku ƙara samun rai akan abin da na daɗe da fidda ransa. Ta ƙarasa maganar hawaye na sulalowa a idanuwanta. Kina buƙatar ki san mu a yanzu Habiba, domin mu ne muka yi kuskuren da ya nesanta mu da ke. Dan Allah ki ba mu dama mu miki bayani akan rashin waiwayar ki da ba mu yi ba a baya. Inna ta faɗa tana haɗe hannayenta alamar roƙo. Sai dai Umma bata ba su damar yin magana ba, asali ma juyawa take ƙoƙarin yi ta bar su. Ɗauko musu tabarma Zara. Ta tsinkaye muryar Abban Nimra da ya shigo gidan. Juyawa suka yi suna kallon sa, sai dai duk cikin su babu wanda ya san shi. Saɓanin shi da yake ganin fuskoki masu kama da na matarsa da kuma yaransa. Bayan an shimfiɗa masu tabarma ne suka zauna, Abba ya gaida su a larabce Suka amsa masa dukkaninsu. Ita ma Umma gaida su ta yi saboda ganin idon Abba da yake yawatawa a kanta, ko kaɗan fuskarsa babu walwala. Su ma su tsara zama suka yi, sai Nimra take cikin ɗaki ta jingina da ƙyauren ɗakin. Idanuwanta a lumshe, amma ba barci take ba. Sai dai gara ma a ce barcin take, domin zamanta a wajen ba shi da amfani ko kaɗan. Habiba, da fara muna baki haƙuri ƙwarai akan rashin waiwayar ki da muka yi. Hakan ya faru sakamakon rashin fahimtar da muka samu da iya Salami, Allah ya ji ƙarai. Lokacin da muka samu labarin hatsarin da su Isa suka yi, hankalinmu ya tashi ƙwarai, domin ita ce babbar 'yarmu da muka haifa a lokacin. Wannan dalilin ya sa muka zo an yi zaman makoki da mu, daga nan kuma aka share bakwai. Sai muka yi nufin tafiya da ke, domin a lokacin duka shekarunki ba su haura 2 ba, amma sai iya Salami ta hana maɗaukaki. A cewar ta dama ɗanta ɗaya ne, kuma yanzu ke za ta kalla a madadinsa. Ganin ba ta da kowa a Kano, sai muka ce ta zo mu je Yola gabaki ɗaya ta zauna tare da mu da ke. Sai ya zama na kin san mu duka. A lokacin ta sake cibare mana, a ƙarshe ta ce mun raina arzikinta ne, shi yasa muke so mu kai ta ƙasa ƙarƙashin mu. Magana mara daɗi dai. Daga nan mu ma muka yi zuciya muka bar mata ke, muka ce ta jiƙa ki ta shanye. Wannan shine abin da yasa ba mu ƙara waiwayar ki mun jiya kike ba, sai dai kullum zuciyata na son tuna a halin da kike ciki. Na sha kuka sosai idan na tuna cewar baki san mu ba, mu ma ba mu san inda kike ba. Domin a ƙarshe da muka zo neman ki, sai muka tadda iya Salama ta siyar da gidanta ta koma wata unguwar da ba a san ina ne ba. Wannan labarin ya fi komai baƙanta mara. Lafiya ta fara raguwa a gare ni, da daɗi babu daɗi. Duk yadda na so na danne damuwata, na gagara na danne ta. A ƙarshe sai ga aure ya haɗa tsakanin ɗan Halima da ‘yarki. Ita kuma tana ganin Halima ta ji a jikinta danginta ne, ta bar mata wata satar amsar da yasa ta taka har Yola take tambaya ta. Mun kira Fairuza mun tambaye shi ya mana bayanin ki da kuma kamar da muke, ko ba a faɗa mana ba, jini ba ƙarya ba Habiba, dan Allah ki yafe mana. Inna ta ƙarasa maganar da roƙa musu yafiya. Kanta ta shiga juyawa tana tuna lokacin da ta taso take tambayar iya Salami labarin dangin ummanta, ta ki faɗa mata, har sai da mutuwa ta zo gare ta ta faɗa mata cewar ita ta raba ta da dangin mahaifiyarta, ta sauya unguwa da suna don kada su same ta, amma bata san suna ina ba. Ta dai san asalin su Fulanin Yola ne, inda suke ne dai bata sani ba. A lokacin ta sha kuka sosai domin ya kasance mata biyu ne babu. Ita iya ta tafi ta bar ta babu kowa sai miji da 'yan yaranta. Hakika Allah mai hikima ne akan bayinsa, shine kuma masanin abin da ke ɓoye da wanda ke bayyane. Da ya tashi ikonsa sai ya sabunta lamarinsa da kuma sauya mana hargitsatsen rubutu akan Nimra. Ba zan ce komai akan wannan lamarin ba, amma na san duk abin da ke faruwa aurenta shi ke zama silar haɗuwar mu da danginmu. Ta ƙarasa magana tana share hawayen fuskarta da kai kallonta ga inda Nimra take, da idanuwan take kansu tana bin su ta kallo. Sanadin aurenki na farko abban ki haɗa danginsa, sai gashi ni ma kin haɗa ni da nawa dangin da na fidda rai da samun su. Ina fatan rayuwar aurenki ta yanzu za ta zama haske da kuma aminci a cikinsa. Ina kuma fatan za ki sabunta igiyar da ke riƙe a hannunki. Lallai akwai wata hikima da yasa Allah ya raba ki da Aryan ya haɗa ki da Fairuz. Wannan ba zai zama ƙarshe ba, Nimra. Umma ta maganar hawaye na sulala akan fuskarta. Hawayen farin ciki da ke ɓoye suna biyowa idanuwanta. Sannan ta faɗa jikin Inna tana ci gaba da kuka kamar yadda su ma suke. A lokacin Fairuz ya shigo gidan, hannayensa a cikin aljihunsa. Shi kansa da zai samu ya kuka da ƙila ya samu sassaucin nauyin da ke jikinsa ya ragu. Ki tashi mu tafi da mijinki, Nimra. Daga baya sai a sake zaman da ke. Amma yanzu duka kwanakin ki 2 a gidan, a ce an ganki a gidanku, hakan bai yi tsari ba. Abba ya faɗa yana tashi da taka ƙafafuwansa zuwa gare ta. Sai a lokacin ta ji abin da ke faruwa a gidan, ta shiga bin da idanuwanta da suka gama bushewa. Bata gaskata daskarewarta ba har sai ta ji hannuwanta a cikin riƙon Fairuz. Tana jin wani zafi na ratsa hudar da ke tsakanin tafukan hannun nata. Maza maza ku tafi gida. Allah ya muku albarka. Ya wanzar da farin ciki a rayuwar aurenku kamar yadda kuka cika mana nama zuciyoyin da farin ciki. Abba ya sake faɗa yana bin su da murmushi. Dole Fairuz ya fara ɗaga ƙafafuwansa yana riƙe da hannun Nimra da ta kasa koda juyawa ta kalli idanuwansa, kan tana ƙasa. Ba za ka fahimci abin da ke cikinsa ba. Sai da suka kai ƙofar ƙarshe ne sannan ta juyo da kallonta ga ummanta da take gyaɗa mata kanta tana haɗa da cizon leɓɓanta. Wannan wata alama ce ta jaddadawa a gare ta da ta santa tun tana yarintarta. Don hakan ba ta buƙatar a sake mata wani maimaicin. A hankali ta juya ta kalli Fairuz lokacin da shi ma ya kai kallonsa kanta.